الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan dare na Laraba, daren 8 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya dace da daren 25 ga watan Fabrairu, Shubat, miladiya 2026. Allah maɗaukakin sarki cikin mirsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan wata mai yawan albarka a cikin wannan masallaci na Uthman bin Fodi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya mana jagora, kada mu ce komai a wannan majalisi namu sai abin da zai yarda da shi, ya dace da littafinsa Alƙur'ani mai girma da kuma sunnar manzonsa Al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Karatunmu zai fara daga ayata 122, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa: thumma ijtabahu rabbuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Na'am, ba mu gushe ba muna cikin ƙissar Annabi Adam alaihi salam da matarsa na Hawwa. Mun tsaya aya ta 121, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa: فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة, har zuwa ƙarshen aya. Allah maɗaukin sarki ya ce sai suka ci daga wannan itaciyar da Allah maɗaukin sarki ya hana su ci. Kuma da haka ya faru, fa badat lahuma sawatuhuma, tsiraicin su bayyana gare su, da a ɓoye yake. Mun ce suna cikin sutura ko ba sa cikin sutura babu nassi, amma dai akwai ishara a cikin Alƙur'ani na cewa ba a tsiraice suke ba, domin Allah a can a ayar gaba, ko mu ce ayar baya a Hausance, Allah ya ce: inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara. Inna laka, lalle kana da dama, kana da haƙƙi, an baka damar Allah ta ju'a, ba za ka ji yunwa ba. Kuma dama an ce ci shi da iyalinsa bisa wadata, duk abin da suke so a koshi, komi yana nan. Sannan sai Allah ya ce wala ta'ara, har wato kuma har yanzu kana da damar ba za ka yi tsiraici ba. Kenan dai yana cikin sutura, sawa'un sutura ce daga wasu tufafi na musamman ko wani haske na musamman da Allah maɗaukin sarki ya girmama shi, shi da matarsa na Hawwa. To ala ayyati hal, da wannan cin wato ɗan itaciyar da ana ci wasu ba Ubangiji, shi yasa Allah ya ce: wa asa Adamu rabbahu fagawa. Adam ya Ubangiji kuma fagawa, ai ya halaka, ya yi abin da ba daidai ba, ya fada cikin zunubi, amma kuma ya tuba, Allah kuma ya karɓi tubansa. Kuma duk wanda ya tuba zai zamanto kamar la zambala. Duk wanda ya yi wa Allah laifi sannan ya yi nadama ya tuba, to zai zamanto tamkar ba zunubi tare da shi. Yasa aya za mu tashi a yau, Allah sarki da sun majabahu, kuma bayan abin da ya faru ya faru, sannan kuma ya tuba, domin a wasu ayoyin Allah maɗaukin sarki ya ce: fatalaqa Adamu.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Wato Annabi Adam alaihi salam talaqa bihi kalimatin, wato ya samu wasu kalmomi, an koya masa wasu kalmomi, an cusa masa wasu kalmomi a cikin zuciyarsa da zai faɗa ya tuba. Kuma Allah ya ce da ya faɗi wayannan kalmomi, fata ba alai, Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa. Kalmomi cikin suratul Araf.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
To waɗannan su ne kalimat ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya cusa cikin zuciyar Annabi Adam alaihi salam, matar na Hawwa, duka ya koya musu waɗannan kalmomi, suka ji yanzu sun iya waɗannan kalmomi, su za su faɗa su ƙasƙantar da kai gaban Ubangijinsu. Suka ce zalamna rabbana zalamna anfusana, ya Ubangijinmu mun Li'annahu lam yukhalifu amdan inma ta'wil adlin. Abinda ya faru ya faru ne tawili. Shi yana ganin cewa itaciyan nan da aka masa, wato ita kadai ce, ba bai shafi sauran jinsinta ba. Haka wasu maluman tafsiri suka ce, haka malamin ajali kuma maimakon ya sake komawa zuwa ga ubangijinsa, kawai da shaidan ya yi ta masa daɗin baki, shikenan kuma sai ya faɗa. To Allah maɗaukin sarki taba alaihi, ya karɓi tubansa, wa hada ay hadahu ila rushdi wal huda, sannan ya shiryar da su zuwa ga shirya. Na'am.
قال اهبطا منها جميعا.
Minha ay min aljanna, daga aljanna. Antuma, ko kanku, in ji malam, wa man ishtamaltuma alaihi min zurriyatikuma, da abin da kuka tattaro a kansa na zurriyarku, biliyoyin da ke cikin tsatsonku, su ma duk za ku sauko da su. Yanzu a bayan ƙasa za ku rayu, a bayan ƙasa zuriyarku za ta rayu har zuwa ranar ƙiyama kuma. Ai jami'an, kuma ku sauko ya zamanto ba'dukum bi ba'din, ai zurriya li ba'din adu, sashin ku a matsayin yana iya zama maki a matsayin sashi. Kuma ba ɗauki lokaci ba aka fara tunda tsakanin ƙabila da Habila, ko kamar yadda ya zo cikin Suratul Ma'ida, watlu alaihim naba abnai Adama bil haqq.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
La in basatta ilayya yadaka.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
Ta muna iya tsayawa nan. Almuhim, Allah madaukakin sarki a nan ya gaya musu, ya gaya wa Annabi Adam, ku sauka ku biyun, ba'dukum li ba'd adu, zai zamanto sashin ku zuwa ga sashi za su zamanto makiya ga sashi. Kaga aka ce ku sauko, sai kuma aka ce sashin ku da yawa zai zamanto makiya ga sashi da yawa. Ganin wannan Allah amfani da wannan itibari ba'dukum li ba'din adu, shi yasa malam ya ce wa man ishtamaltuma alaihi min dhurriyyatikuma. Ana magana da Annabi Adam da Hawwa da kuma zuriyar da za su haifa nan gaba, ‘ya'yansu da jikokinsu. Za a riƙa samun sashi ya zamanto mai nuna ƙiyayya ga sashi, sashi mai ɗaukakin sarki, sashi mai saba. Sannan kuma da muka ce tafiya ba ta yi nisa sosai ba, aka samu wannan tsakanin ƴaƴan Annabi Adam alaihi salam, Ƙabila da Habil. Shi Ƙabila shi ne mai laifi wanda bai kyau ba. Shi ya samu ɗaukar da karanta ya ce wato alaihim na ba'amna ya Adama. Karantawa al'ummarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da labarin ƴaƴan Annabi Adama guda biyu, idh qarraba qurbanan, lokacin da suka ba da baiko ga Allah Maɗaukakin sarki, suka ba da baiko.
فتقبل من أحدهما.
Allah maɗaukakin sa Annabi Adam da umarnin Allah ya umarce su da su nemi kusanta ga Allah. Kowa a ɓangaren sana'arsa ya ɗauki abu mai kyau cikin dukiyarsa ya bayar saboda Allah. Saboda haka ɗaya bayar da mai kyau, Allah ya karɓa masa. Ɗaya kuma bai bayar da mai kyau ba, Allah bai karɓa masa ba. Shi yasa Allah ya ce fataqabbala min ahadihima wa lam yataqabbal min wanda ba a karɓa masa baikon ba, me ya faru da shi? Sai ya ce la ba a karɓa shi. Sai ya ce inna qabala min almuttaqin. Ai abin da yasa ba a karɓa maka ba, kai muraja'ar kanka. Ya kamata ka dubi wani irin hali kake ciki. Wataƙila akwai ba kai daidai ba ne cikin bayarwa. Inna ma yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Amma tun da yanzu ka ce zaka kashe ni, ga matsayata. La in basatta ilayya yadaka litaktulani, idan har ka ɗaga hannunka ka shimfiɗa hannunka domin ka kashe ni. La in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bi basitun yadiya ilayka liaqtulak. Ni ko bazan yi abin da kai ba, bazan ɗaga hannuna zuwa gare ka domin in kashe ka ba, bazan shimfiɗa hannuna a kanka domin in kashe ka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin, don na san hakan ba daidai ba ne, sabo ne na ubangijin mu, to ni ina tsoron Allah ubangijin talikai. Abin nan ko?
إني أخاف الله رب العالمين.
Na'am.
إني أخاف الله هكذا رب العالمين.
Inni akhafu Allah rabbal alamin. Sannan inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار.
Kuma in ka dage sai ka kashe ni, ni dai ba zan ce ma uffan ba, ba zan ɗaga hannu domin in kashe ka ba. Da wannan aiki naka kaga za ka ɗauki kurakurenka na kashe ni, zunubban kashe ni, sannan kuma nema ɗan zunubban da na yi za a sake ɗora maka. Shi ne mana inni uridu an tabuwa bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Saboda haka ni da wannan mataki da na ɗauka, ina so ne kai ka dawo kana mai ɗaukan zunubin kanka na laifin da kai har in ka zartar da abin da ka ƙudurta, sannan kuma da nema kurakurai na duk a ɗora maka. To haka da ya faru har zuwa ƙarshen kissa. Almuhim, tun ba a je ko ina ba an fara samun gaba, kuma abun ya yi ta faɗi har ana tafiya ana tafiya ya zamanto shaƙiyai sun suka fi yawa cikin wannan zuriya ta Kakanmu Annabi Adam alaihi salam. Tun da aka fara kuma har yau har gobe haka abin yake. Zamanin Annabi Nuhu ai kun ga mafi yawa duka kafirai ne ko? Har kuma ko yanzu za ka yi muƙarana tsakanin musulmi masu riko da masu imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu imani da Alƙur'ani, masu imani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wasunsu, ai kaga ba su ta kara sun karya ba, yawansu bai ta kara karya ba. Ballantana kuma ma in ka dawo cikin zauren musuluncin ma ka sake rairayewa, za ka ga cewa dai har yanzu gashi nan dai masu laifuka ko ta ina. To Allah ka shiryar da mu. Na'am. Fa amma ko fihi idghamun nun, fa imma ko fa imma kai fa imma yatiyannakum.
Na'am.
Fa imma ɗin nan fihi idghamun nun, akwai nutsar da nunu na in ash-shartiyya fi ma, a cikin ma almazida, ma wacce take ta ƙari ce, da za a shafe ta da larabcin ba zai ɓaci ba, zai zamanto a tsaye. Don asalinsa ba fa imma ba ne, fa in sai a ce ma. Amma yanzu an nutsar da nun cikin mim sai ya zamanto fa imma. Ita wannan ma ɗin da za ka share ta, to da za ga cewa ma'anar ba ta canja ba. Misali, ka ce fa in yatiyannakum minni hudan, larabcin yayi kyau. Haka nan in ka dawo ka kawo ta wacce take za'ida ce, kawai amfanin ta watakila ta ɗan ƙara ƙarfafa ma'ana, amma dai ana kiranta za'ida domin shafe ta ba zai ɓata ma'anar komai ba a cikin jumla. Fa in ya'tiyannakum minni hudan, ku je sashin ku zai zamanto maki ga sashi, sannan zan turo manzanni da za su shiryar da ku, za su zo muku da dokoki wanda za su amfanar da ku duniyanku da lahiranku, sannan ku ci gaba da girmama Ubangijinku. To a duk lokacin da wata shari'a ta zo muku daga gare ni, ai kitabun wa rasulun, wani littafi nawa da wani manzo nawa ya zo muku bi shari'atin, da wata shari'a da wasu dokoki, to fa man ittaba hudaya, duk wanda ya bi shari'ata. Anan ma malam ya ce fihi wad'u adh-dhahiri mawdi ad-damiri ma'a al-idafati ila damirihi ta'ala litashrifihi aw lilmubalaghati aw lilmubalaghati ko lilmubalaghati fi ijabi ittiba'ihi. Anan akwai abin da ake kira a harkar balaga wad'u adh-dhahiri mawdi ad-damir, wato ajiye zahirin suna a bigiren da asalinsa ya kamata a ce koko a yanayi mafi yawa za a ajiye zahirin suna ne, domin Allah ya ce fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, hudan kaga ismi ne shiriya. Idan wata shiriya ta zo muku daga gare ni, to ana iya cewa famanittaba hu, sai ai amfani da zamiri wanda yake zamirun nan a'idun ila hudan wanda ya gabata. To amma maimakon a ce fa in ittaba'ahu, sai aka ce faman ittaba'a hudaya, faman ittaba'a sai aka ce huda, aka sake kawo ismin zahiri kuma ya zamanto mudafun ilaihi, aka sake kawo zamirin wato Allah madaukakin sarki shine hu. To an yi haka ne wato a matsayin yana tare da al-idafa ila damirihi subhanahu wa ta'ala li tashrifihi, saboda girmama Allah madaukakin sarki, ko kuma nuna mubalagha game da wajibcin bin ita shiriyar Allah ko bin Allah madaukakin sarki. Bin shiriyar shine bin sa din duka. To duk wanda ya haka, ya bi Allah madaukakin sarki lokacin da, ko ya bi shiriyarsa lokacin da shiriyar ta zo masa, to fala yadhillu fi dunya, wannan ba zai bace a duniya ba, za a ce masa fagauni yake a duniya ba, a'a, ala basira, Yana kan abin da yake daidai. Haka nan wala yashqa fil akhirah, kuma ba zai taɓe ba, ba zai zamanto shaƙi ba gobe kiyama, domin ya yi aikin ƙwarai, bai tafi ba a wa Allah da shaitan, a'a, ya tafiyar da rayuwarsa ne girma imani da shi da yin riko da abin da manzonsa ya zo masa da shi. Na'am, sai Allah ya ce wa man arada.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة. قال رب لم حشرتني قد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Na'am, kau da kai fita sha'anin abin da manzo ya zo da shi na shiriya da kama gaban kai, wato mutum ya kama gabansa kawai ya shiru, ya yi abin nan mai ake kiransa, ya yi mirsisi, ce ba ruwansa da abin da manzanni suka zo da shi. Ko kuma abin da mabiya manzannin, musamman magada manzannin wurin wa'azi da sauransu. Misali mu yanzu wannan zamani ba tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu tun hijira na da shekara 10 da wata 3, domin ya rasu a hijira ta 11, shekara ta 11 a wata na uku, ta ukun kuma kwana 12 ko kamar yadda aka sani a cikin littafin tarihi da sunna. Saboda haka waɗanne ne suke aiki irin na manzon Allah? Su ne malamai, su ne masu wa'azi. To wani yana nan ɗabi'arsa babu wani wanda yake wa sharri da ganin baƙinsa a zuciyarsa sai masu wa'azi, sai masu da'awa, masu cewa ɗin nan dai jama'a a yi wa kai ƙiyamun laili, a dawo fa a yi riƙo da Alƙur'ani, a yi riƙo da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi abin da ya dace, a yi sallah kamar yadda ya kamata, a yi zakka, a yi azumi, kada a yi ƙarya, a lazumci gaskiya, a lazumci daidai, Kar wala'i da bara'i. Masu irin wannan wa'azi, masu kiransu zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, zuwa gidan aljanna, wasu ba su da wata aja face waɗannan sharri, face gaba da su. Duk inda suka zanna to za su yi ƙoƙarin su masu sharri, za su yi ƙoƙarin su ɓata su, iyazan billah. To saboda haka wannan shi ma ɓangare ne na kau da kai daga zikirin Allah. Allah maɗaukin sarki ya ce wa man arada an zikri, duk wanda ya kau da kai ya bar zikirina, ai anil huda, mana zikiru anan zikiri, zikirina in ji malam, ai ya kau da kai gabari shari'a. Me yasa aka kira shari'a zikiri? Ai azzakiru ko li, wato wanda shari'ar da take abin nan tuni gare ni ko take da ambatona, tunda a cikin shari'a ɗin nan akwai girmama Allah madaukakin sarki, akwai kaɗaita shi da ibada da sauran abubuwa dai wanda yake na lazimtar dokokin da ya zo da shi. Wadda'i ilayya, da kuma ya kau da kai ga wanda yake kira zuwa gare ni. Misali, ya kau da kai ga barin zikirina, ma'ana ya kau da kai ga barin shari'ata, ko ya kau da kai ga barin wato mai kiran mutane ko mai tunatar da mutane zuwa ga dawowa zuwa gare ni, mai kiran mutane zuwa gare ni, walam yu'min bihi, ya zamanto bai yi imani da shi ba, ma'ana bai yi imani da wannan zikiri nawa ba, wanda yake nufin bai yi imani da wannan shari'a tawa ba, bai yi imani da mai kira zuwa ga wannan shari'a tawa ba, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma bai ba da haɗin kai ga wanda suke aiki irin aikin da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake ba.
To shi wannan ya jawo wa kansa musiba, ya jawo wa kansa bala'i da irin wannan matsaya tasa. Domin me? Fa inna lahu fid dunya, tabbas a nan duniya yana da, an mallaka masa, amma ba wani abin kirki aka mallaka masa ba. Fa inna lahu ma'ishatan, yana da wata irin rayuwa, bankan, rayuwa ta kunci, kunci irin na zuciya. Abbanku ko abbunkatu, ana nufin abdaiku ko abbaiku wa shiddatu fi kulli shay, zamanto yana da, ya cancanci wato rayuwa ta kunci a nan duniya. Haka ake karanta shi, ma'ishatan bankan fitanwin. Masdarun bi ma'ana bayyiqatun, masdari ne amma yana nufin fa'il dayyiq, ma'ana bankan ana nufin bayyiqan, ma'ana mai kunci, duk da dai lafazin kalman masdari. Hadisi an fassara wannan ma'ana rayuwa mai kunci ɗin nan, an fassara ma'anar rayuwa mai kunci a wani hadisi bi azabil kafiri fil qabri, da irin azabar da kafiri zai samu a cikin kabarinsa. Wato ba lokacin da yake rayuwar duniya ba, a lokacin da yake cikin rayuwa ta barzaku, wata rayuwa tsakanin rayuwar duniya da rayuwar lahira. To yana da kunci, za a kuntata masa, za a kuntata masa cikin kabarinsa, za a kuntata masa cikin lamuransa. Akwai hadisin da ya fassara wannan kalma ko wannan aya da wannan ma'ana. Sannan wa nahshuruhu, idan ranar kiyama ta taho, ranar ƙarshe, wa nahshuruhu, za mu tattaro shi, za mu taro shi da shi da sauran jama'a ire-irensa. Ai abin nan, wane ne za mu taro shi? Hudin nan ana nufin ai al-mu'ridu anil huda, wannan dai mai bijirewa gaskiya, mai bijirewa shari'a, mai kau da kai ya fita hanyar gaskiya ko ya fita hanyar masu kira zuwa ga gaskiya, ya ɗauke su abokin gabansa. A ranar kiyama, yawmal qiyamati, ranar kiyama za mu tattaro shi a'ama, yana makaho. Lokacin da ya mutu tayu yana gani, ba matsala, ya mutu. Cikin kabari za a kuntata masa rayuwarsa ta kabari, irin rayuwar barzakh. Zai tashi yana gani, yana tashi yana gani, sai kuma idanu ya rufe, ya zamanto makaho. Ai amal basar, ya zamanto idanunsa baya gani. A wannan lokaci zai yi magana. Kala, zai ce, a rabbi, ya Ubangiji na, lima hashartani a'ma, lima hashartani a'ma, don me zaka tada ni ina makaho, wa qad kuntu basira, alhali na kasance ina gani, yanzu yanzu ma ina gani, kuma yanzu na daina gani, ya Ubangiji na, don me za mini haka? Ai fi duniya wa inda alba'thi, na kasance ina gani a lokacin rayuwata ta duniya, sannan kuma yanzu ma da na tashi, na tashi ina gani, kuma ba a je ko ina ba sai na makance. Qala, sai Allah ya ce da shi, al'amru kadhalika, eh, al'amarin haka yake, ai sakayya aka maka gwargwadon abin da ya dace da mummunan aiki da ka aikata na juyawa zikiri na baya, na juyawa shari'ata baya, na juyawa annabi na baya, na juyawa masu aikin da annabi na suke yi na kiran mutane, na koyawa mutane addini baya. Kazalika atatka ayatuna, ai abin da ya faru shine kamar yadda ayoyinmu ne suka zo maka, fa nasita, kamanta su, kai watsi da su, ai taraktaha walam tu'min biha. Nasitaha, kamanta su ɗin nan, ma na kai watsi da su, ba wai ka karanta su ba ne kamanta, a an gaya maka, ta yi kana ganin su a zuciya, amma dai ka yi watsi da su. Da irin wannan aiki naka ana iya kiran aikin da cewa mantuwa. To tun da wannan shine halin da ka zaɓa wa kanka a rayuwarka ta duniya, wa kadhalika ay mislu nisyanika ayatina, ayatina, kamar wato kwatankwacin irin yadda kai watsi da ayoyinmu a lokacin rayuwarka ta duniya, kana da ikon ka yi aiki da ayoyin nan, To haka nan yau tunsa kai ma za a mance da kai, ai tutura fi nari, za a yi a cikin wuta, kuma cikin fagauniya za ka tafi, abin nan za ka tafi matattarar inda za a yi taro, kana na a makance har ga maka hisabi, daga nan kuma a jefa ka a wuta, iyazan billah. Shehinmu ya ce, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce, ila zuwa nan ne in ta haɗissatu Adama ash-shaytani fi jannati wa ba'da khurujihi ila dunya mashtamala alayhi min dhulm. Yace anan ne is annabi ta kawo tare da shaytan abin da su a cikin gidan aljanna, wa ba'da khurujihi, da kuma bayan fitansa daga aljanna, huwa wa zawjatuhu, shi da matarsa, ila duniya, zuwa duniya, ma mashtamala alaihi, da suka fita tare da duk abin da suka kunsa ko suka tattaro a kansa na zuriyarsu, na biliyoyin zuriyarsu mutane. Wa ma khatabahum Allah ta'ala bihi min adami shiqa'i fi dunya wal akhirah liman tabi'a hudahu ta'ala. Kuma nan ne kissar, wato bayanin da annabi Adam ko Allah ya fuskanci annabi Adam da shi na rashin taɓewar wanda ya bi Allah maɗaukakin sarki a nan duniya, wato ya bi shiriyar Allah maɗaukakin sarki, na rashin taɓewarsa a nan duniya da ma gobe kiyama insha Allah. Saboda haka fa huwa nida'un amun, abin da ya faru ɗin nan, abin da muka saurara ɗin nan, nida'un, wani kira ne, amun, gamamme, libani Adama, wato ga ‘yan Adam, min awwalihim, daga farkonsu, li akhirihim, ay ila akhirihim, har zuwa ƙarshensu. Ta daga nan kuma thumma khassasa hadhihi al-ummata al-muhammadiyya biqawlihi ta'ala. Daga nan kuma yanzu Allah zai yi kira, amma wannan kira ba wai dukkan ‘yan Adam bane wanda aka yi su tun daga Adam har zuwa lokacin Annabi Muhammad. A'a, wannan kira ya keɓanci al'ummar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam da nau'ukansu guda biyu, domin al'ummar Annabi Muhammad sun kasu kashi biyu: akwai ummatul da'awa, akwai kuma ummatul ijaba. Ummatul da'awa su ne waɗanda sun ji kiran amma ba su amsa ba. Wannan ana kiransu al'ummar Annabi Muhammad, al'ummar da'awa. Akwai kuma ummatul ijaba. Ummatul ijaba su ne waɗanda suka ji kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma suka yi imani da wannan kira, suka ci gaba da aiki da abin da wannan kira ke nuni. To wannan ayoyin da za mu karanta yanzu kira ne da aka keɓanta kirar ga ko aka keɓanta al'ummar Annabi Muhammad da wannan kira. Allah madaukakin sarki wa kazalika.
وكذلك نجزي من ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Allah ya ce wa kazalika, ai kamar haka ne, ai wa mithlu jaza'ina, ai kamar kwatankwacin sakayyarmu ga man arada anil huda, sakayyarmu da muke wa wanda ya kau da kai ga barin shiriya. To haka nan kuma najzi man asrafa, muke saka wa duk wani wanda ya wuce gona da iri, ai jawaza al-hadda, ya wuce iyaka, fil ibadati, cikin ibada, wa ashraka billahi, yayi shirka da Allah, min hadhihi al-umma, daga wannan al'umma muhammadiyya. Kamar yadda muka ce mun yi sakai muna wa wanda ya kau da kai ga shiriyar mu sakayya, to haka nan kuma muke sakayya ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda ya wuce gona da iri cikin su, shi ma haka za mu saka masa. Ya zamanto walam yu'min bi ayati rabbih, bai imani da ayoyin ubangijinsa ba. Wa huwa alqur'anu, wato mala yace abinda ake nufi da ayatu rabbih anan alqur'ani ne. Fatakunu lahu, lallai fatakunu lahu, ina ga a rubuce an ce ma'ishatun bankan, ya kamata a ce ko ma'ishatun bankun ko bunkatun, Allahu alam. Almuhim dai Ya zamanto bai yi imani da Alƙur'ani ba, shi ma menene makomansa? Makomansa shine ya zamanto yana da ma'ishatun bankun, yana da rayuwa mai kunci, rayuwa mara daɗi, musamman a zamansa na barzaku a lokacin kabari, idan muka dubi fassarar wancan hadisi da malam ya ishara zuwa gare shi, ko kuma rayuwa mai kunci fi duniya, a nan duniya, kamar da shi malam ya faɗa yanzu. Kuma duk wata azaba da zai samu na kunci, na rashin wato jin komai na tafiya daidai kamar yadda ya kamata. Domin lamarin in ka ce za ka bijirewa Alƙur'ani da sunna, ko za ka bijirewa masu kira zuwa Alƙur'ani da sunna saboda ka tara kuɗinka yadda kake so, ko ka shimfiɗa mulkinka yadda kake so, ko ka shimfiɗa wani nufuzinka, wani aringizonka yadda kake so, ta yiwu sai ka yi shimfiɗa aringizon kuma sai ga cewa wasu mushkiloli sun zo. Kana shugaban ƙasa amma ba ka iya bacci. Ana samun haka? Kana gwamna ba ka iya bacci. Ka fi kowa kuɗi a ƙasa ko a gari, ba ka iya bacci. Ka fi kowa dangi, ka fi kowa jaja, amma kuma sai a jarrabe ka da wasu musibun, kaga cewa al'amura ba sa tafiya, ba sa tafiya da ya kamata. In ma kaga wani ya miƙe yana mishari, sai ka yi ta mamaki, ka ce, "A ina ma ni zan samu wannan dama, ni ma na yi bacci har na yi ta wannan minshari." Allahu akbar. Wato bin Allah kawai shine abin da ake kira solution, shine abin nan, abin da ya fi zaɓi mafi kyau ga bawa. Kai ka bi Allah cikin komai, sauran kuma sai ka bar wa Allah. Wannan ya ishe ka. Amma duk lokacin da ka ce za ka yi amfani da dabararka, za ka ɗauki akasin abin da shari'a ta zo maka da shi, to ka shiga cikin wahala. Allah ya sauƙaƙe. Na'am. Allah ya ce to, wal azabul akhiratu ashad. Ba mun ce yana fa inna lahu ma'ishatan bankan ba? To ai wannan so mataɓi ne. Wallahi azabar lahira ashad, ita tafi tsanani min azabid duniya, daga azabar duniya, wa azabil qabri, da kuma azabar qabari. Wa abqa ay adwamu, kuma wannan azaba ta lahira ita ce tafi rashin yankewa. Ita kam in aka fara ta ba yankewa. Ta duniya tana yankewa da zarar an mutu. Ta kabari tana yankewa da zarar an tashi ranar kiyama. Amma ta lahira adwam, ai hiya da'imatun, har abada ba ta yankewa. Allah ya tsare mu. To, Allah sai ya ce, afalam yahdi lahum.
أفلم يهد لهم كما أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya yi tambaya. Ya ce, afalam yahdi lahum, ma'ana, afalam yatabayyan lil kuffari khabaru ihlakina kathiran min al umami al madiya bisababi takzibihim lirrusul. Allah na tambaya, shin bai bayyana ba ne ga kafurai, ko kafuran Makka, ko kafuran Madina, ko kafuran Jalingo, ko kafuran ko ina ne ba? Bai bayyana gare su ba ne? Menene bai bayyana ba? Khabaru ihlakina mana, labarin irin yadda muka halakar da kathiran min al'umam, da yawa daga cikin al'ummai da suka gabata. Me yasa muka halakar da su? Bi sababi takzibihim lirrusul, ko bi sababi takzibihim ar-rusula, saboda irin yadda suke karyata manzanni, shi yasa muka halakar da su. Idan wannan shine dalilin halakar da al'ummai, tun daga al'ummar Annabi Nuhu alaihi salam aka halakar da su da tufan, aka halakar da al'ummar Annabi Hud, al'ummar Annabi Salih, al'ummar Annabi Musa, su Fir'auna kenan. An halakar da su kuma saboda me? Saboda ƙaryata manzanni. To me yasa wani a yau ko a gobe zai yi yunƙurin ƙaryata manzo da abin da manzo ya zo da shi, bayan kuma risalar manzo ɗin nan, wannan sako da manzo Ya zo da shi yana iya karantawa ya fahimta, ko akwai masu karanta masa ya fahimta, amma duk da haka yake watsi da abin, ko yake riƙe manzo abokin gaba, ko yake riƙe masu aiki irin aikin manzo abokin gaba. Me yasa zai yi haka? Me yasa ba zai yi kansa qiyamul laili ba? Idan yana ga abin yana da wahala, don me ba zai shiga hanyar wahala ba? Ai ita ce alheri, kamar da Allah yake cewa cikin Suratul Balad.
فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة.
Me yasa ba za su shiga hanya mai wahala din ba, mai wahalan bin ba? Ga hawa, ga matsi tsakanin dutse da dutse, irin hanyar Gembu ɗin nan da ƴar motarka, in ka ta wannan gefe ga dutse, ta wannan gefe ga rami mara iyaka, kana tafiya rabbi sallim sallim. Idan wannan hanya ita ce hanyar wahala, to ya bi ta, ita tafi masa, domin za ta kai shi ga aljanna. Na'am. Ta mu dawo littafin malam. Afalam yahdi lahum ay kuffar hadhihi al-umma. Mala ya ce waɗannan kafiran wannan al'umma bai bayyana gare su ba ne, bai shiryu gare su ba ne, ba su sani ba ne. Kam ahlakna, kam ɗin nan ana kiranta kam khabariya, kam khabariya. Saboda haka kam ɗin nan maf'ul ce, tana bukatan fa'ili. Wa fa'ilu yahdi, afalam yahdi, yahdi asalinsa yahdi ne, aka ɗaure shi da lam, afalam yahdi. Yahdi ɗin nan ina fa'ilinsa? Fa'ilinsa shine ihlak. Me yasa muka ce ihlak? Eh, ai Allah ya ce ahlakna. Ahlakna ɗin nan da aka ambata yana nufin ihlak. Waɗannan kafiran wannan al'umma bai bayyana gare su ba ne. Wane ne fa'ilin? Menene mai bayyana? Halakar ko halakarwar waɗanda suka gabace su saboda dalilin kafurcewa ko kuma ƙaryata manzanni da suka yi. Na'am. Ai kathiran min al'umami qablahum. Wato shi wannan ahlakna duk da yanzu fi'ili ne kawai, amma shi ma za a awwala shi da menene? Da masdari, da ihlak. Duk da babu an almasdariya tare da shi, duk da babu ma almasdariya. Abinda ake kira an almasdariya shine a kawo an, a kawo fi'ili gaban allin, sannan an da fi'ilin duka ka fassara su da masdari. Misali ka ce, ya Muhammad, uridu an tajlisa. An tajlisa, an da tajlisa ɗin nan za ka fassara su da masdari, shine julus. Faɗarka uridu an tajlisa daidai yake da faɗanka uridu julusaka, uridu julusaka. To saboda haka wannan ahalakna, duk da babu an abin nan almasdariya, harafin almasdariya, babu ma da ake kira ma almasdariya. Ma almasdariya shine kamar ka ce ajabani ma taf'alu. Ma din ana kiranta masdariya domin ita da fi'ilin da ya biyo bayanta, sawa'un madi ko mudari'i, ana iya fassara su da masdari. Maganarka ajabani ma taf'alu daidai yake da ka ce ajabani fi'ilu, fi'iluka, fi'ilu wanda masdari ne. An fahimta? Ko ka ce yujibuni ira ma taqra'u daidai yake da ka ce yujibuni qira'atuka. To ahlakna a nan, abin da maluma suke cewa shine Ana fassara shi da masdari, ma'ana ihlak, duk da ba a ce an ahlakna ba, duk da ba a ce ma ahlakna ba, sai aka ce ahlakna. To, mu dai mun yi bayani, akwai ɗan ha Islamic kusa ya rage nasu. Ai kasiran min al'umami qablahum min al-qurun. Bai bayyana gare su ba ne, wato irin yadda muka halakar da da yawa na karnunnuka gabaninsu, wato kafurai. Tabbas ya bayyana gare su, ya riske su, amma kuma abin takaici ba su azantu ba. Ay al'umam al-madiyata bi takzibi ar-rusul, wanda su ɗin nan yamshuna ɗin nan, ai hala kauni manshuna, hal ne min damiri lahu, yamshuna wanda suke ta alhalin suna tafiya fi masakinihim, wato a gidajensu. Yamshuna fi masakinihim, wanda ai suna wucewa su in kafirin Makka ne, ba suna gani ba lokacin da suke tafiya kai kawo, musamman tafiyar bazara da tafiyar hunturu, da ilafi Quraishin ilafihim rilata shita'i was sayf. Ai suna zuwa kasuwanci daga Makka su je Damashka, su je garuruwa su abin nan, garuruwan Lebanon da su Syria. Ai suna zuwa sai kasuwanci, ba suna wucewa ba, suna ga athar gurabban ko garuruwan waɗanda aka halaka irin su Samudawa da sauransu. Me yasa ba za su ɗauki izini ba ko izina ba? Ayyamshuna fi masakinihim, ay fi safarihim ila Sham, a tafiyar zuwa Sham, wa ghairiha, da ma wani Sham. Wa ma dhukira min akzi ihlak min fi'lihi alkhali min harfin masdariyin. To yanzu ma yake maganan wannan, ya ce wa ma zukira, abin da aka ambata, min akhzi, na ɗaukan ma'anar ihlak wanda yake masdari ne, min fi'ilihi, daga fi'ilinsa aka ce ahlaka, domin zaka ce ahlaka yuhliku ihlakan, kaga ihlak shine masdari. Amma shi fi'ilin a nan kamar da kuke gani alkhali ne min harfin masdariyin, ba tare da harafi masdari. Harafi masdari shine muka ci harufa ne guda biyu, ko dai an almasdariya kamar da muka ba ku misali ɗazu, ko ma almasdariya kamar da muka ambata. An yi haka ne liri'ayatil ma'ana, saboda lura da ma'ana, domin ma'anar maganar shine wannan alaknahum din, alaknaha, ko da babu an almasdariya, ko da babu ma almasdariya, to ma'anarsa daidai take da ma almasdariya. Saboda haka abin da ake dole in aka ce ka fassara shi, za ka fassara shi ne da masdari, wato al-ihlak. To kuma yin haka lamani aminhu, babu wani laifi. Wani lokaci a samu fi'ili shi kadai, fi'ilin ya zamanto mujarradun an almasdariya ko an ma almasdariya, duk da haka kuma sai a fassara shi da masdarin, babu laifi haka a uslubin Larabci insha Allah, in ji malam. Gaskiya ne malam ya faɗa, muna jinjinawa. Inna fi zalika, lalle cikin haka din, la ayatin, wato la ibaran, akwai abin lura ko abubuwan lura, li'ulil nuha, ga ma'abuta hankula. Menene a gaba? A wurina ya shafe li zawil uquli ko? To, ga ma'abuta hankula. Saboda haka ya kamata tunda sun ga sun samu labarai na yadda aka halaka al'ummai, wasu ma har sun ga gurabbansu a hanyoyin tafiye-tafiyensu, suna ganin irin suna bi ta wajen inda aka halakar da mutanen Lot da wane ne da sauransu. Ai ya kamata a ce sun ɗauki izina, sun zamanto masu gaskata Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na'am.
Walaula.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Na'am. Ta Allah ya ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba don wata kalma da ta riga ta gabata ba daga Ubangijinka, wanda Ubangijinka kuma ya lazimce ta. Wace ce wannan kalmar? Kalmar tana kunshe ne da ma'anar bi ta'khiril azabi anhu, cewa za a jinkirta azabtar da su, ba za a da su ba. Wannan al'umma muhammadiyya ba za a kama su da azaba a nan duniya ba, za a jinkirta azaban su ila al-akhirah, sai zuwa lahira. Wasu al'umman idan sun saba wa manzanni take za a halakar da su, kamar da aka yi wa al'ummar Annabi Nuhu alaihi salam, aka aiko ruwan tsufa na halakar da su gaba ɗaya. Irin su Fir'auna, kun ga yadda aka halakar da su gaba ɗaya. To Allah ya yi alkawarin cewa al'ummar Annabi Muhammad ba zai halakar da su irin wannan halaka ba. Duk wanda ya bauɗe ya bar hanya daga cikinsu, ya kafurcewa Allah, ya kafurcewa manzon Allah, ya kafurcewa Alkur'ani da sunna, ya kama gabansa, to za a zartar da shi gobe kiyama ne. Allah ya ce lakana al-ihlaku lizaman, da halakar da su take zai zamanto wajibi, ba zai zamanto lazim, ai laziman lahum halan. Me yasa? Limar takabu min takzibil Qur'an, saboda abin da suka hau wato na karyata Alqur'ani, ma'ana saboda abin da suka yi na karyata Alqur'ani. To ba don kalman nan ta Ubangijinka da ta gabata ba, Wa ajalin musamman ko? Da kuma ajali na musamman da dama aka kayyade, ba don wa'annan abubuwa guda biyu ba, wato mabrubin lahum, ajalin da aka buga musu dama, wannan ajali ɗin nan, walaula menene?
كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Eh, walaula kalimatun min rabbika ko lakana lizaman wa ajalin, no, na walaula kalimatun min rabbika Walaula kalimatun sabaqat min rabbika.
سبقت. نعم.
Kalimatun sai kuma wa ajalun musamman, mana walaula kalimatun sabaqat, walaula ajalun musamman sabaqa.
نعم.
Haka ake nufi. Na'am, ai mabrubun lahu. Saboda haka shi ajalun ɗin nan ma'adufun ne ala kalimatin.
نعم.
Saboda haka zai ɗauki lirabi irin nasa. Da aka ce laula kalimatun, to nan ma sai mu ce ajalun.
نعم.
Da ya zamanto kalimatan zai zamanto ajalan, da ya zamanto kalimatin zai zamanto ajalin. Walaula kalimatun wa ajalun musamman lawaqa li'ilakul ajilu alaihim. Ba don abubuwan nan guda biyu ba, to da halakarwa ta gaggawa ko gaggauta halakarwa da ta same su suma. Na'am.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
To rashin imanin kafurai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuntatawa Annabi da yawa, yana tarawa Annabi wato hankali, yana samun kunci. Wannan shi ya sa ma Allah madaukakin sarki yake jan hankalinsa cewa ya haƙuri daga kwantar da hankalinsa, domin Annabi yana ɗauke da gaskiya, ya san gaskiya ce, yana kuma kiran mutanen nan zuwa ga samun tsira, zuwa ga kuɓuta, yana son su, yana son su da shiriya, amma su kuma ba abin da suka ɗaukan makansu face masa sharri, face masa yarfe, face gaba da shi. Saboda haka hakan na tayar masa da hankali. Shi yasa Allah madaukakin sarki cikin wata aya ce fala'allaka baqi'un nafsaka ala
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allah ya ce fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim, wataƙila kai kana son ka halakar da kanka ne fa saboda irin wannan hali nasu, da ta hanyar dalilin halayen nan nasu da suke nuna maka. In lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa, matuƙar ba su imani da wannan Alqur'ani da ka zo da shi ba, Wahayin Alkurani da wahayin sunna da ka zo da shi ba. Wataƙila fa kana son ka halakar da kanka fa saboda tsananin baƙin ciki, hawan jini zai kama ka. Ka kwantar da hankalinka. Shi yasa nan Allah ya ce fasbir, kai haƙuri duk da abubuwan da suke yi, abu ne wanda ke tayar maka da hankali kai mai wa'azi. A tashi daga nan ba lokaci ba? To sai mu tsaya na insha Allah. To alhamdulillah rabbil alamin. Akwai yan tambaya ne?
Tambayan nan da za su kamar da ake yi da
Mun cinye lokacin na?
Sai.